NNPP!
Sabuwar Najeriya!
NNPP!
Sabuwar Najeriya!
Ranar zaɓe akwai na'urar zaɓe wanda kuke ji ake kiranta BVAS, da ita za a tantance.
Ku dan yi haƙuri.
Wanda za su yi aiki da INEC da kuma jama'a, ku sa ido in an gama zaɓe, ku zo a ƙirga a ga cewa adadin zaɓe ya yi daidai da adadin mutanen da wannan na'urar ya tantance.
Gaskiya ne.
Ko kuma ya yi ƙasa da shi, amma kai ya wuce adadin mutanen da aka tantance. Na biyu, a gurguje, ranar zaɓe ba za ku ga fuskan ku ba, za ku ga fuskan Mariya ba, za ku ga fuskan Abba ba, za ku ga fuskan Kawo ba, ba za ku ga fuskan Ali ba, za ku ga fuskan Haruna ba. Abinda za ku gani, za ku ga alamar jam'iyya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Alamar jam'iyyar mu a nan za a dangwala. Saboda haka an bugo wannan da yawa, dukkan ku zai ishe ku a nan, kowa ya tabbatar da cewa an bashi in zai tafi. Alhamdulillahi, in an gama za a ɗan yi salama. Kowa ya san halin da ake ciki yanzu. Ko kana da kuɗi a account, babu naira da za ka je ka
Sun cuce mu wallahi.
Allah ya san mu.
Allah ya san mana.
Allah ya canza mana.
Samuwa mu ba ku.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka yi haƙuri, kar a baka wani abu ka je ga yaran nan su Abin da yasa muke gudu, ba ma son a sa su a hotuna.
Allah taimaki mai gida. Allah taimaki mai gida.
A ƙasa gaba ɗaya abin da ake cewa shine a Kano abin da yasa muke da yawa, dan muna sa yara suna zaɓe. To shi yasa duk lokacin da za mu yi taron siyasa sai an gaya muku cewa kar a bar yara su shigo ciki. Za su iya zuwa amma su tsaya daga can, dan kar a ɗauke su a hotunan mu ko bidiyo a je a sa, sai a ce yara muke sa suke zaɓe, shi sa muke da yawa.
Gaskiya ne. Alaban mai gida.
Alamar jam'iyya za ka gani, da ni za a yi zaɓe. So an buga wannan, in an zo ɗan abin da za a baka, ka ce Allah ya sa albarka kawai.
Gaskiya ne.
Kana cewa shugaban mazaɓa ya danna wa kuɗi, ya yi kaza, ya yi da sauransu. Duk dai abin da kuka samu, kuka samu, gode wa Allah. Amma ka tabbatar da cewa ka karɓa da wannan ko kin karɓa da wannan dan ki je kirki. Akwai fastoci da za mu bayar su ma, ga su nan za a ba da su akwatuna akwatuna. In an ba ku, a je a liƙe, kar a je a sa a ɗaki.
Gaskiya ne.
Dan yan jam'iyyar adawa ba abin da ke tada musu hankali kamar su fito su ga fuskan Kwankwaso, fuskan Maliya, fuskan Alitiga da sauransu, gaba ɗaya yana kallon su.
Jinin hawa ne.
Allah don Annabi, to Allah a tabbatar da cewa an je an liƙe. A mata, a yi haƙuri da ƙunshi. Don Allah a yi haƙuri da ƙunshi, a yi haƙuri da sa lalle. Dan wannan sa lalle tun da ke kun san zaɓen da ake yi ba rubutu ba ne, dangala ake yi, yana ɓata kuri'a. Saboda haka in son samu ne, don Allah don Annabi a yi haƙuri da ƙunshi yanzu sai bayan zaɓe. Akwai abin da na manta? To Allah ya saka.
Allah ƙara mai gida lafiya.
Allah ƙara mai gida lafiya.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Akwai mutanen da za a karɓe su da suka shigo cikin jam'iyya.
Wannan gaskiya ne.
Za mu karɓe su yanzu. Za mu sa wa wasu huluna. Sauran da ba a sa musu huluna ba, su yi haƙuri, za a ba da huluna, za a raba musu. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Sai baba. Sai baba.
Sai baba.
Sai baba.
Sai baba.
Sai baba.
Sai baba. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sai baba.
Sai baba. Sai baba. Allah ya saka da alheri. Nan nan zaka, nan zaka, nan zaka.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Nigeria! Nigeria! Nigeria!
Allah ya saka da alheri.
Nigeria!
Ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kafar ka kafar mu.